عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1445, 21 ga watan uku 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 224 da 20 da 34, 235. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Waɗannan ayoyi guda biyu da Alaramma ya karanta mana, aya ta 234 da 35 a cikin Suratul Baƙara, suna bayani ne akan hukunce-hukunce na takaba da kuma nauye-nauyen da ya hau kan mace mai yin takaba da kuma neman auren mace tana cikin takaba. Su dama neman auren mace tana cikin takaba kai tsaye ko ƙarara bai halatta ba. Jiya mun ɗauko bayani a cikin wannan aya, wallazina yutawaffawna minkum. Mun yi bayanin ya tawaffauna, an gina shi mabani lil majhul.
Saboda dukkan waɗanda aka yi bayani Alƙur'ani su shiga ciki. Mun ce a wani gurin Allah ya jingina ma kansa ɗaukar rai, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, saboda shi ke wato ba da umarni a ɗauki rai ɗin. Wani gurin kuma ya jingina wa mala'ikan, qul yatawaffakum malakul mautin ladhi wukkila bikum, shi mala'ikan da aka ɗora masa nauyin ɗaukar rai shi yake ɗaukar ranku. Wani gurin kuma ya jingina wa mala'ikun da in an cire ran ake bama masu tafiya da mutum wuta ko aljanna, ya ce hatta iza ja'a ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. To sai Allah ta'ala ya ce minkum, mun yi bayanin minkum daga cikinku waɗanda wannan doka take magana da ku shine musulmi, wanda su ne dama masu amsar umarnin Allah na ayi da masu karɓar umarnin Allah na abari. Wa yadharuna, mun yi bayanin yadharuna shine suka bar azwajan mateku. Saboda haka duk wanda ya mutu ya bar mata da shi ake, wanda bai ma ya aure ba ko kuma da ya auren sun rabu da matar kafin ya rasu, to wannan ba da shi ake ba. Sai waɗanda suka rasu suka ban mata a cikin wato auratayyarsu, to da su ake. Shi sa ya ce wa yadharuna ay yatrukuna azwajan, suka ban mateku. Mun ce kalman azwajan a nan ya shigar da duk abin da ake kira mata, sawa'un wannan mata karama ce ko babba, baiwa ce ko ya, sannan kuma musulma ce ko ahlul kitabu ce, duk sun shiga cikin wannan aya yazaruna azwajan, suka ban mateku. Sai dai inda sabanin yake, shin Ahlul kitabi da musulmi yake aura, shin za ta yi ita ma takaba ko kuma ba za ta yi takaba ba? Malaman da suka ce ta yi takaba sun duba cewa ai takaba haƙƙin miji ne, tunda haƙƙin miji ne wajibi ta sauke haƙƙin wannan mijin, ko da kuwa ita ba musulma ba ce, sai a tilasta mata ta yi takaba. Waɗanda kuma suka ce ba za ta yi ba, suka ce ai hukunci ne na musulunci, ita kuma tunda ba musulma ba ce ba za a ɗora mata nauyin wato waɗannan dokoki da suke magana akan wanda suka yarda da Allah da manzon Allah da musulunci ba. Sannan kuma azwajan ɗin nan ya shigar da matar da mutum ya bari tana da ciki, ita bata shiga hukuncin wannan aya ba, tana cikin ƙarƙashin wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Masu ciki hukuncinsu shine sai sun sauke cikin. Sannan kuma matan kala biyu ne kamar yadda na bayani, akwai mai ciki akwai mara ciki. Idan mai ciki ce sai ta haihu, idan mara ciki ce kuma za a jira lokacin da za ta yi wata 4 da kwana 10. Shine ma'anan ya tarabbasna, ya tarabbasna, za su jira, su jira bi anfusihinna akan kansu. Mun ce wani baya wakiltar wani wajen yin takaba, duk mun yi wannan bayanin jiya. Wani baya wakiltar wani, wata ba za ta zo ta yi mata takaba a matsayin ta biya ta ba, kuma wata ba za ta yi wata takaba a matsayin wato yar uwarta ta yi mata takaba ba. Dole ita matar da mijinta ya rasu ita ce za ta yi wannan takaba. Wannan takaba za ta jira a kan kanta ko a kan kansu waɗannan mateku waɗanda mazansu suka rasu suka ba su, bi anfusihinna a kan kansu arba'ata ashhurin wa ashran, za su yi kwana wato ko wata 4 da kwana 10, shine kwana 130. Wannan shine abin da aka wajabta wa mace ta yi. Da can kafin zuwan addinin musulunci mata shekara guda suke yi. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai ta shekara guda tana yin takaba. Da musulunci ya zo sai mai da shi sulusi. Sulusin shekara shine mai? Shine wata 4. Sulusin wata shine mai? Kwana 10. Sai mai da shi sulusin wata 4, sulusin wata 12 shine wata 4, sulusin wata ɗaya kuma shine kwana 10. Ma'ana an ɗaukan mata 1/3 na shekara, an rage mata wata ainihin wato 8, kuma aka ɗaukan mata 1/3 na wata shine kwana 10. Wato ya zama sulusin wata, sulusin shekara. Aka rage mata waɗancan kwanaki da ake yi. Ma'ana Allah bai rushe abin gaba ɗaya ba, sai ya rage shi, domin akwai haƙƙin miji, matarsa da ya bari da rai shi ya rasu, ta nuna masa jimami, ta nuna damuwarta da rasuwarsa, ta nuna rasuwar nan ta dame ta. Wannan alama ne na wafa'i da halacci da kuma nuna damuwa da miji. Kuma duk matar da bata nuna wannan ba, ana ga kamar ba ta da halacci, Ba ta da riƙon amana ko ba ta nuna jimaminta da damuwarta da rasuwar miji ba. Da haka wannan mata su yi haƙuri. Akwai mata da yawa da za ka ga wannan wato zama na takaba yakan dame su, sai ka ga suna ƙoƙarin su kawo wasu dalilai da ba za su yi wannan takaba ba. To da haka mace ki yi haƙuri, mijinki ya rasu, ki masa takaba na wata 4 da kwana 10 idan ba ki da ciki. Idan ku kina da ciki, ko yanzu ya haihu ko yanzu kai ya rasu, nan take bayan awa 1 misali ko bayan minti 1 ne ma sai kika haihu, to shikenan wannan haihuwa taki ta sa kin gama ainihin wato takaba. Amma kamar tagwaye, in tagwaye ne misali ta haifi ɗaya, so sai ta haifi ɗayan tukunna sannan ta gama takaba. Haka idan bari ne shi ma idan bai kai cikakkiyar halitta ba, to shi ma bata gama takaba da shi ba, sai ta yi wata 4 da kwana 10. Idan ku halittarsa ta cika, ya zama mutum, an busa masa rai, sannan ta yi barinsa ya wuce wata 4, to wannan shi kenan, ko da bai zo da rai ba, wannan ta gama ainihin wato takaba da haihuwarsa. Sai Allah ta'ala ce arba'ata ashurin wa asharan. Ba muka ce matsaloli sukan taso ƙarƙashin wannan da yawa. Daga ciki akwai mata yanzu sukan kawo uzurrurruka da yawa, saboda mun zo wani zamani da mata suna fita tun daga nursery school ake fara fita, a zo a fita firamare shekara 6, a fita sakandare shekara 6, wasu ma su fita jami'a shekara 5 tare da NYSC. To kaga wannan matar ta saba da waje. In ka ce ta zauna a gida ta yi wata 4 da kwana 10, idan 'yar kasuwa ce za ta fara gunguni cewa to ya za a yi da kasuwancinta. Idan mai karatu ce ko mai neman ilimi ce ko ɗaliba ce a jami'a ko a kwaleji, za ta damu da cewa ya za ta yi da karatunta. Haka idan ma'aikaciyar gwamnati ce, za ta yi tana cewa ya za ta yi da aikin gwamnatinta. Haka idan 'yar siyasa ce, za ta ce ya za ta yi da mukamin da aka bata ko kuma sauran hidimomi da ke fitar da mata waje. To akan waɗannan ne malamai suka gina cewa lalle a yi haƙuri a yi takaban nan, sai dai idan akwai wata fita ta larura da ta zama dole, kamar ba mai bata abinci, ba mai ɗaukar nauyinta, ba mai kula da ita, za ta iya fita ta je ta nemo abinci, za ta iya fita ta je ta yi sana'a, amma ta dawo gidan ta kwana, banda fitar dare. Amma su biki, su buriɗi, su bureɗe, waɗannan duk a ajiye su, domin dama so ake a nuna alhini. Kaga aka ganta kuma ana casar rawa tana gaba, ko mai yin takaba ce, an san wannan abin bai dame ta ba. Da haka duk abin da bai zama dole ba, bai zama larura ba, kamar zuwa asibiti larura ne, neman abinci, zana jarabawa, ta fita ta nemo abincin da za ta ci idan mijin bai ban mata abin da za ta ci ba, duka waɗannan larura ne. Sannan muka yi magana kuma kamar aikin haji wanda ta riga ta fara ko ta yi nisa ko ta wuce ta shiga aikin hajin, in ba a riga an tafi ba sai a haƙura. Amma idan an riga an hau jirgi ko an sauka a can ko ana tsakar aikin hajjin, labari ya zo mata mijinta ya rasu, to wannan sai ta ci gaba da aikin hajjinta ta ƙarasa. Amma idan bata riga ta fita ba, to shikenan sai ta haƙura, sai ta yi wata 4 da kwana 10 idan ba ta da ciki. Waɗannan hukunce-hukuncen kwana wata 4 da kwana 10 yakan tattaso akan wato mata waɗanda ya zama za su fita. To in fita ya zama dole, za a iya fita. Wasu malamai sun tsuke abin da yawa, suka hana mace fita kwata-kwata, ba ma daga cikin gida ba, daga cikin ɗakin ma. Wasu suka ce ba za mata ga wata ba har sai ta yi wata 4 da kwana 10, ma'ana a cikin ɗaki za ta zauna, ba za ta fita ba. Wannan hukuncin ba na Allah ba ne. E, za ta fito tsakar gida ta yi hidimominta, ta yi komai. Abinda za ta yi fita waje sai wa za ta yi ba sai da wata larura. In akwai wata larura da yasa za a fita waje, wannan za a iya fita, amma a yi maza a gama a dawo gida, tunda takaba take, kuma ta kiyaye haƙƙin takaba a lokacin da za ta fita, wanda za mu ji bayaninsu. Ita takaba ko kuma idda shine hiyal mudda al-muhaddada shar'an taqdiha al-mar'atu ba'da al-furqati aw al-mauti biduni zawajin. Abinda ake kira idda shine wato wani lokaci ne na musamman da mace za ta tsaya tsawon wannan lokaci wanda shari'a ta iyakance ba tare da ta yi aure ba, bayan rabuwarta da mijinta ko kuma mutuwarsa, ba tare da ta yi aure ba. Saboda haka wannan akwai almautul haƙiƙi, akwai almautul hukumi. Almautul haƙiƙi shine a tabbatar mutumin ya rasu. Almautul hukumi kuma Hukunci aka yi da mutuwarsa, ma'ana nemansa aka yi aka rasa. An yi hatsarin jirgin sama, ana zaton yana ciki, ko an yi yaƙi an kakashe mutane, shi ba a ga ya fito ba, sai aka yi zaton ya mutu, ko ya zama mafqud, an neme shi an rasa, ko aka je kotu aka yi masa gaiba, ba a jin labarinsa, ya ɗau shekaru, ta je kotu alƙali ya yi hukunci da mutuwar mutumin. Wannan shi ake kira almautul hukumi. Almautul haƙiƙi wanda aka tabbatar ya mutu, almautul hukumi wanda kotu saboda ba a gan shi ba, ba a ga gawarsa ba, ba a ji labarinsa ba, sai ake zato ko ake tsammani ya rasu, aka wa matarsa hukuncin cewa ta je ta yi wato takaba, saboda ana da zaton mai ƙarfi ya rasu. Ta yiwa kuma ya bayyana wani lokaci din ba tare da ya rasun ba. To amma a yi hukunci da wannan don a fitar da ita daga wannan yanayi. Sannan takaba akwai ta shafi zaman da makan. Zaman din shine wannan tsawon lokaci da za ta yi, wata 4 da kwana 10. Makan din kuma shine za ta yi shi ne a cikin wato ainihin a cikin gidanta. Ko da labarin ya ishe ta tana wani guri wanda yake ba mallakin mijinta ba ne, kamar gidan haya ne ko gidan aro ne, to in dai har an biya kuɗin hayar da zai sa ta ɗau lokaci har ta gama ta kaba, babu laifi. In kuwa aka ce ba a biya kuɗin ba, mai gidan ya ce ta tashi, to sai a kama mata wani gidan ta koma can. Ko kuma inda take da mijin guri ne da ba security, sai zama gurin an samu matsalar rashin security, to kaga wannan ba a ce ta ci gaba da zama ba, don ba su ake a kashe ta ba. Kaga sai ta tashi, ko ba tsaro, ko ba security, ko ba kayan, ba ruwa, ko ba wuta, ko ba abinci, to kaga ba so ake ta mutu ba ai. To kaga ba abinci ko ba wanda zai kai mata abinci, ko ana yaƙi, ko an yi ambaliyar ruwa, ko annoba ta barke a gurin, to kaga wannan ba za a ce lalle sai ta zauna ba, tunda so ake a ceci ranta, ba wai ta faɗi ta mutu ba. Ba lokacin da take zaune a cikin wannan gidan wato namijinta, akwai hukunce-hukunce da suka shafi hukuncin kuɗi, akwai hukuncin yanayin rayuwarta, akwai kuma hukuncin zamantakewa. Daga cikin shine ba za ta fita daga cikin wannan gidan ba sai da wata larura. Ita kuma larurar sai dai ta fita da rana ban da dare, ko ina ta je ko mai ta yi, ta dawo wannan gidan ainihin wato ta kwana. Sannan abu na biyu, ba za ta yi kwalliya ko ado ba. Duk wani abu da ake kira kwalliya ko ado da duk dangogin kwalliya ɗin nan da ado, mace ba za ta yi ba lokacin da take ta kaba. To sai mu kalli menene ado. Ado kala kala ne. Wani adon a jiki ake yin sa, kamar me? Kamar ƙunshi. Tunda dama miji ake wa ƙunshi, yanzu ya rasu, kaga wato za a wa ƙunshi? Ita ba mai aure ba, ita kuma an ce ba za ta yi aure ba. To kaga ai kenan mijinta ya rasu kuma ba aure za ta yi a lokacin ba, kaga yin ƙunshi bai shafe ta ba. Ba za ta yi make-up ba, ba za ta sa jambaki ko jagira ko jamfarce ko hoda ko ja'ido ko jagira ko kwalli na kwalliya, sai dai idanta yana ciwo ta sa wanda yake na magani. Da haka duk wata kwalliya da ake yin ta a gangar jiki ba za ta yi waɗannan nau'in wato kwalliyar ba. Sai kwalliya ta biyu shine kwalliyar da ake a jikin tufafi, tufafi masu ɗaukan ido, irin su lesi, su shadda masu kyalkyali da ɗinkuna irin na caɓa kwalliya wanda suka shafi nau'in shadda, nau'in lesi, nau'in yadudduka masu ɗaukan ido. Duka waɗannan sai dai ta sa tufafi waɗanda ake sawa na gida waɗanda ba na kwalliya ba. Waɗannan su ne ta ɓangaren wannan. Sai kuma ta ɓangaren abin da ya shafi abin da za a sa a jiki, irin su zobe na gwal, su awarwaro, su sarƙa, su manduwa, su barima, su na huda hanci, na huda kunne da makamanta waɗanda ake kwalliya da su na ƙarafan zinare ko azurfa ko kuma sauran kayayyakin kwalliya. Waɗannan duka ba za ta yi amfani da su ba, saboda dukkansu suna cikin abin da ake kira zina, zina ko tajammul. Babu tajammul babu zina. So dama wanda ake wa zinan ya yi me? Ya rasu. Kuma ba aure za ta yi balle a ce ta yi wa bazawari da zai zo. Bazawari ba zai zo ba kuma mijinta ya rasu. Kun ga ba amfanin wato ainihin wato a yin kwalliya. Sannan abu na uku shine wato ba za ta a nemi aurenta ba, kuma ba za ta fito ta nuna cewa ta fito da wanda zai aure ta ba. Za mu bayani a aya ta gaba yadda ake neman auren a ɓoye ko kuma cikin hikima ko kuma ba tare da an sai ta hanyar jirwaye mai kama da wanka.
Sannan kuma ba za ta sa turare ba da dukkan dangogin turare. Za ta yi tsafta, ta gyara jikinta, amma turare yakan zo a cikin abubuwa da dama. Akwai turare a cikin sabulu, sabulu mai turare. Akwai turare a cikin freshener ko akwai wanda ake sa a cikin mai, mai mai kamshi, sabulu mai kamshi, freshener da su wannan abin da ake sa a hammata. Yawwa, to da duk waɗannan dai waɗanda suke da ƙamshi, irin su turaren wuta da za a sa a ɗaki don a kori ƙarni, wannan babu laifi. Da wanda za a fesa freshener a ɗaki saboda a kori ƙarni, wannan babu laifi. Irin su kuma abubuwan da za ta sa a jikinta domin irin su body spray, waɗannan duka malamai sun ce babu laifi, don masu ake ta zauna tana ƙarni, tana wari, tana ɗoyi, tana samami, tana wari ba. A so ake ta yi tsafta, ta wanke jikinta, ta kuma irin su kitso da za a yi kala-kala na ɗaukan hankali, duk waɗannan abubuwan ba za ta yi ba. Kun ga ashe abin tsaka-tsaki ne. Wasu kan ce ba za ta yi wanka ba ma, wannan ba daidai ba ne. Ko a ce za ta sa wani kaya nau'in baki ko wani nau'in kaza da wasu al'adu da aka zuba a cikin takaba. Duk abin da ba ku ji shi a nan ba, to baya cikin takaba. So da haka ba a ce kar ta yi, akwai tsafta, kwalliya daban. Me aka hana tsakanin tsafta da kwalliya?
Kwalliya.
Kwalliya. Shi ma kwalliya saboda wani akewa, wanda akewan kuma ya rasu. Ita kwa tsafta wannan addini ne, ɗahara da nazafa, wannan za ta yi ɗahara, za ta yi nazafa. Sannan kuma irin su sunanul fidiriya, wannan za ta yi, irin su aske gashin hammata da gashin gaba da yanke farce da waɗannan abubuwan duk suna nan, dama ana yin su sunanul fidiriya guda biyar ɗin nan. Wannan za ta ci gaba da wato yi da wanka, amma wanka sau 10 za ta yi, wannan babu matsala da za ta yi. Sannan kuma ba za ta wato fita ba domin yin wani abin da bai zama larura ko ya zama dole ba. Mun ce sai dai abin da ya zama larura, kamar misali a ce ta fara aikin haji ko ta fara umara, ko kuma ba mai ci da ita, tana yin aiki, za ta fita ta yi aiki, ko kuma tana koyarwa ko tana kasuwanci, za ta kiyaye haƙoƙin wannan takaba ɗin in ba ta samu, ko kuma ana neman ta ba da shaida a kotu ko abin da ya kama da haka. Duk waɗannan dalilan suna iya sa ta fita a bisa larura, in ta gama ta dawo. Shine Allah ta'ala ya ce fa'iza balaghna ajalahunna, idan sun kai lokacin ƙarewar iddan nan ta takaba, ma'ana ta kai wata 4 da kwana 10 idan ba mai ciki bace. Sai Allah ce fala junaha alaikum. Me ma'anan junaha? Ithm, babu laifi. Alaikum, akan ku. Suwa ake maganan alaikum? Ana maganan waliyai, waliyinta da masu kula da ita. Tunda dama ai so ake zama ana kula da mace. Ita mace tana buƙatar mutum uku. In tana yarinya, tana buƙatar kulawar babanta. Idan ta yi aure, tana buƙatar kulawar mijinta. Idan ta tsufa, tana buƙatar kulawar 'ya'yanta. Kowa a cikin ukun nan Allah ya ɗora masa nauyin ya kula da 'yarsa, ya kula da matarsa, ya kula da babarsa. Domin 'yan wani wataran matar wani ce, wataran babar wani ce. Da maka mace takan ɗau marhala guda uku: ta zama 'ya a gidan babanta, ta zama mace a gidan mijinta, kuma ta zama uwa ga 'ya'yanta. To uba Allah ya ɗora masa nauyin kula da ita tana 'ya, miji ya ɗora masa nauyin kula da ita tana mata, ɗa an ɗora masa nauyin kula da ita in ta zama babasa, ta zama uwa ta tsufa. Waɗannan nauye-nauyen Allah ya ba mace kariya, ya mata gata da waɗannan ɓangarori guda uku na maza domin su ba ta kulawa, su tsare mutuncinta. Da haka Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ya ku waliyai, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aiwatar na yin kwalliya da ado. Ma'ana an gama takaba, sai me? Sai kwalliya da ado kuma da jiran wato ainihin bazawari mai neman aure. Fi anfusihinna, Allah ya ce a cikin kawunansu ba laifi su ci gaba da kwalliya da ado da kuma sauraron mai neman aure in ya zo, amma bil ma'ruf, a fa kula da shari'a, a kula da al'ada mai kyau, a kula da hankali. Duk da aka ce ma'ruf, akwai al-ma'rufu shar'an, akwai al-ma'rufu adatan, akwai al-ma'rufu aqalan. Haka duk waɗannan ukun sun shiga. A kula da shari'a, kada a tsallaka shari'a, Kada a ce an baki dama ki kwalliya, ki ado, kuma ki zo kina yin wanda bai dace ba, ko kuma ki yi abin da a hankalce duk wanda ya ganki zai ganki kamar mahaukaciya, ko kuma a al'adance ba haka ake a garinku ba. A addinance, wal urfu ma'mulun bihi iza warad hukumun min ash-shari'i sharif, min shari'i lam yuhad. Wa shar'u wal urfu ma'mulun bihi iza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Ana amfani da al'ada, ana amfani da ita a lokacin da shari'a ta zo da wani abin da bata yi masa iyaka ba, imma al'adar da bata sabawa addini ba. To don haka kenan an ba mace dama in ta kare ta kaba. To ainihin wato kun ga ashe ta kaba ba wani abu ne mai yawa ba, abubuwa ne guda biyar su ne ta kaba. Na farko shine mace ba za ta fita ba bayan mijinta ya rasu daga gidan da take har sai ta yi wata 4 da kwana 10 in mai ciki ce, har zuwa lokacin da za ta haihu, in ba wata larura da ta zama dole ba, kamar yadda ne mana bayanin su: zuwa aiki, zuwa asibiti, zuwa karatu, zuwa kasuwanci, ga ko aiki ga wacce ba ta da mai ɗaukar nauyinta, irin su ta fara aikin hajji ko umara, ko kuma tana da wani aiki da ya zama in ta zauna ba mai ci da ita, mijin bai ba kuɗi ba, ba ta da shi. In ko tana da kuɗi kuma za a iya ɗaga mata ƙafa a wajen aikin, to sai ta tsaya ta yi ainihin takabanta. Lokacin da aka ce ta fitan nan, ta fatuno ita mai takaba ce, kada ji a ganta tana shashanci ko tana yin abin da bai kamata ba, alhalin kuma ko ta caɓa kwalliya ko ta yi ado ko ta je tana magana da mazan da bai kamata ba, tana buɗe ƙofa. Wannan duka fitar sai an gina ta da larura. Abu na biyu aka ce ba za ta yi kwalliya da ado ba da dukkan dangogin abin da ake kwalliya da su. Mun kasa kwalliyar nan zuwa kashi nawa? Zuwa kashi uku. Akwai kwalliyar da ake wa gangan jiki, irin su wato a sawa jiki, a yi lalle, a yi hinna, a yi makeup, a yi jambaki da jagira da ja'ido da jamfarce da kwalli da makamantansu, in ba na ciwon ido da na larura ba. Sannan kwalliya ta biyu shine wanda ya shafi nau'in tufafin da ake sawa, irin su shadda da lesi da sauran kayayyaki waɗanda suke ɗaukan ido waɗanda ake musu kwalliya. Amma normal abu, zane, yadi wanda babu wani kwalliya, baya ɗaukan ido, kowane kala ne ainihin za ta iya sawa, in dai ba ya nuna kwalliya ba ne a ƙasarsu ko a garinsu ba. Sannan da nau'in kwalliya akwai saka abubuwa na jiki da ake sawa, irin su sarƙar wuya, irin su ɗan kunne, irin su manduwa, irin su awarwaro, irin su barimar hanci, irin su ɗan kunne, da waɗannan abubuwan da ake sassawa a jiki don a kwalliya da su. Duka waɗannan sai ta ainihin aji su ne nau'in kwalliya abu nan. Sannan kuma ba za a fito ƙarara wani ya ce yana neman ainihin wato aurenta, ya fito ƙarara ya gaya mata ko a ƙulla alkawari za a yi aure da wannan mutumin ba bayan wato ta gama takaba, balle kuma a ce an yi gangancin yin auren a cikin takaba, wanda shine mummunan laifin. Sannan duk wani dangi na turare, in ba wanda ya zama dole ba, tunda ba za a zauna ɗakin ta yana wari ko yana ɗoyi ba, amma duk wani dangi na turare to sai a nisance shi, wanda aka yi kasadin sawa, sawa'un turaren wuta ne ko turaren fesawa ne. Turaren nan a cikin wato abin da aka saka shi a cikin mai ne ko a cikin sabulu, sai dai ta nemi sabulu wanda bai da kamshi, ta nemi mai irin basilin wanda bai da kamshi, ta nemi ainihin duk wani abu wanda ba kamshin ake nufi ba. Amma irin ɗaki da wari, za a iya sa turaren don ya kori warin, ko a sa freshener ko body spray in jiki yana wari, ko abin da ya kama da haka. Waɗannan duka malamai sun ɗaga ƙafa a kai, sun ce wannan babu laifi. To sannan kuma ya halatta ta yi sunanul fitra, shine gyaran jiki ta hanyar gashin gaba da na hammata da yanke farce da makamanta irin waɗannan. Duka waɗannan su an yi sauƙi a yi su. Shine Allah ta'ala ya ce bil ma'ruf, ko nan muka tsaya, bil ma'ruf, ma'ruf shar'an wa aqalan wa adatan. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yana da zurfin sani, yana da cikakken sani da abin da kuke aikatawa. Wannan yana komawa kanwa, yana komawa kan ukun gaba ɗaya, yana komawa kan su matan. Ku mata da Allah ya ba ku dama ku yi takaba, in kuna yin wani abu a ɓoye a lokacin takaban nan, to fa ku sani Allah ya masani ne da abin da ke ɓoye, balle na fili. Domin khabir shine alimu bi bawadinil umur. Kun ga zawahirin umur aula, wanda ya san abin da ke ɓoye, to ina ga na fili? Yasa Allah ya ce to ku mata, in kuna yin wani abu a ɓoye wanda ba daidai ba, ku sani Allah yana sane da shi. Hakanan ku waliyan matan da mazansu ya rasu, idan kuna yin wani a ɓoye na ƙulla wani abin aure tare da su, kuka ba da ƙofa a yi, ko kuka basu suke karya dokar Allah, suna fita suna yin abin da bai kamata ba, kuka saken masu dama suna yi, to ku suna Allah yana sane da wannan abin da kuke yi. Hakanan ku kuma waɗanda aka ba su gadonsu da dukiyarsu, ku kula musu da dukiyarsu. Wani saboda tana ta kaban nan, sai a je a ta yin abubuwa na dukiyarta, a lalata mata dukiya, ko a sace dukiyar, ko a sarrafa dukiyar ba ta inda ya kamata ba, so da an ga tana yin takaba. To kuma ku sani Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Shi sa wannan khabir, masanin abin da ya ɓuya. Shi sa ilimin Allah ya shafi ɓangarori guda takwas gaba ɗaya. Alimun ne bi zawahirul umur, duk abin da ke fili Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi bawatinil umur, duk abin da ya ɓuya Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi ma kana, duk abin da ya kasance a baya Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi ma yakunu, da duk abin da yake kasancewa Allah ya san shi. Sannan alimun ne bi ma sayakunu, law kana kaifa yakunu, masani ne da abin da bai zo ba, kafin ya zo yaya zai zo, da zai zo din. Sannan alimun ne bil mustahilat, duk abin da ba zai yiwu ba yana cikin sanin Allah. Alimun ne bil mumkinat, abin da zai yiwu ma yana cikin sanin Allah. Sannan alimun ne bil wajibat, da abin da suke yiwuwan to a suna cikin sanin Allah subhanahu wataala. Sannan ilmuhu gairu masbuqin bi jahal, ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba. Wala malhuqun bi nisyan, sannan muntuwa ba za ta biyo sanin Allah subhanahu wataala ba. Da haka ilmu yashmal kulli shay, ahada bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Da haka wannan aya, wallahu bima ta'maluna khabir, akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. Idan daidai ake yi, Allah ya ce wallahu bima ta'maluna, abinda kuke amalu, kun ga ya shigar da ƙaulu, ya shigar da fi'ilu. Duk abinda kuke aikatawa ya shigar da amalul qalbi, da amalul lisani, da amalul jawarihi. Abinda kuke yi a zuciyarku, da abinda kuke yi da bakinku, da abinda kuke da gabanku, duk yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai Allah ta'ala a aya ta gaba sai ya ce mana, ya ba da ƙofa ko ya buɗe ƙofar, wato in an gama takaba ɗin, ko kuma ana tsakar takaba wani ya kasa haƙuri, yana son matar ya aure ta, kuma gashi an hana a ƙulla aure, to ya za a yi? Sai Allah ta'ala ce wala junaha alaikum, babu laifi a kan kanku. Suwa kenan alaikum? Ku jama'a gaba ɗaya wanda kuke sha'awar ku auri bazawara wacce take cikin takaba. To wala junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa. Allah ya ce babu laifi a kanku ko a gare ku cikin abin da kuka yi, wato jirwaye, jirwaye mai kama da wanka. Mutum ne mijin hajiya ya rasu, shi kuma yana son hajiya ɗin nan, kuma yana ganin ta kama ta kaba, in bai riga ya kama da wuri ba to za a bashi a baya. Wataƙila ya san akwai masu da yawa, musamman in ta ja kaya ko kayan aiki a hannunta. Saboda haka sai ga cewa to yanzu ya za a yi tun yanzu a ƙulla wani abu. Wani sai ga ya ɗan sai shinkafarsa buhu ɗaya da ya taliyarsa da makaroni, ya ce wa ya je ta'aziyya. Nan ko ƙarya yake, ba ta'aziyya ta kawo shi ba, ko kuma ta'aziyya ta kawo shi haɗe da wafi nafsi Yaquba, in akwai wani abu a ransa. So da haka sai ya je wa hajiya ya ce ya zo ne ya mata gaisuwa, ake cewa ko ya zo ya mata gaisuwa. Zo ce hajiya, ai wallahi da tunda aka yi rasuwan nan nake ta fama in zo da wuri, Allah ya sa dan makara, amma dai ga dan abu an kawo, a ji daɗin yin me takaba. Insha Allah dai za a sake karowa. Eh, ba komai insha Allah. Allah ya sa a gama takaba lafiya, sai an jima. Ba kaga mai hankali ce ita, ta san cewa lalle mutumin nan tunda ya zo so biyu so uku, kowanne yana zuwa da ɗan buhun shinkafarsa da ɗan taliyarsa da madararsa da kaza, ai kaga ba a banza ba, tunda da yana kawowa. Kaga kuma kowanne ya zo sai ya ce to Allah ya sa a gama takaba lafiya. To kaga wannan akalla ya yi jirwaye mai kama da wanka. Shi yasa ai maganganu da masu hankali ake, kowane yare za ku ga yana da balaga. To a cikin yarenmu na Hausa ma akwai balaga. Akwai wasu abubuwa guda 11 Wanda ake amfani da su a cikin yaran, amma sai in mutum ya lura zai dinga bambance su. Na farko akwai karin magana. Yanzu ke kiran karin magana kamar a ce a bar kaza cikin gashinta. Kowa san me ake nufi. Ba a san a yi tone-tone, sai a ce a bar kaza cikin gashinta. Kaga wannan ba wai kaza ake so a yi magana a kai ba, wani saƙo ake so a isan maka, sai aka ce a bar kaza cikin gashinta. To kai ka san abin da ake nufi. Sannan akwai kirari. Za ka ce maka zaki, a zo a ce maka Toron giwa, a ce maka karkanda, A ce ana ce mutum damusa.
Toron giwa. Jimina. Ko dai jimina.
Ai da damusa da kura ina ga su ba a kamanta mutum da su. Sai dai zaki. Zaki yabo ne. Ba za a ce maka dila ko a ce maka damusa ko a ce maka kura kuma a ce yabanka aka yi ba. Amma aka ce zaki, aka ce ɓauna, aka ce giwa, ko aka ce ɗawusu, ai kaga ba dabba aka kalla ba, wani adon jikin ake so a siffanta mutum da shi. Da haka waɗannan kirari ne da ziga, kuma hakuɗi ake ɗauka a ba wanda ya ce maka ɗawusu, wanda ya ce maka zaki. Sannan akwai habaici. Shi ma isar da saƙo ne a fakaice. Habaici, akwai abin da za ka gane habaici ake ma, a ce ni yake wa habaici, ko ba a yi. Sannan akwai barkwanci. Wannan barkwanci wasa ne da ke faruwa tsakanin masu sana'o'i ko wasu ƙabilu daban, kamar Fulani da bare-bare, kamar Kanawa da Zazzagawa, kamar Sakkwatawa da Katsina. Haka dai za ka ga akwai wannan wasan, an haɗu, musamman 'yan kasuwa da ma'aikata da waye, in ba sana ba aiki ba kaza, to dan wannan wasan da shi ake ɗeba kewa. To wannan shi ne abin da ake kira barkwanci. Sannan akwai zaurance. Shi ma wani ɓaddabami ne, a yi maka maganar da ba kasafai za ka gane ta kai tsaye ba. Sannan akwai shagube, wanda shi ma wani nau'i ne na hannunka mai sanda, za a yi maka cikin shagube. Sannan akwai kuma salon magana. Shi ma wani dabaibayin magana ne wanda sai mutum ya yi amfani zai gane. Akwai kuma irin su ba'a. Masu ba'a waɗannan ai su ne za ka ga ana cewa mutum ka ga hancinsa kamar kaza, ko kansa kamar kaza, ko ya wani rusheshen kai kamar kaza, a nemo wani abu a dinga siffanta mutum da shi don a masa ba'a ko a yi masa abin nan. Sannan akwai zambo, wanda shi ma wani rara gefe ne, za a wa mutum zambo, ana ɗan zargin ka, ana isan maka da wani sako, irin su jirwaye mai kama da wanka da makamantansu, suka cici ka cici, duk waɗannan ana samu a cikin yare. To sai Allah ya zo a nan at-ta'rid. At-ta'rid abu ne da ba saraha ba, akwai sarihi, akwai ta'rid. Tasrih da ta'rid. Tasrih, ka fito ƙarara ka ce hajiya ina so zan aure ki, ko kai mata test, ko ka aika wasiƙa, ko ka turo babanta ko wanta ko ƙaninta ko ɗanta ko ɗan uwanka ko abokinka, je ka gaya mata ina son zan aure ta, ga wannan ma ta fara kashewa. Wannan shi da tasrih ƙarara kenan. Amma shi at-ta'rid shine kaɗan sakaya, kaɗan ɓoye, kaɗan yi jirwaye mai kama da wanka, kaɗan yi shagube, kaɗan shigo da maganar cikin hikima, tunda ita mai hankali ce za ta gane cewa wannan mutumin ya shigo. Amma yanzu wani tun kafin ma a gama jana'izar mijin har ya yi test cewa yana ciki. Ta mata abin ya bata mamaki, ya bata mamaki. Ta tun ba a gama jana'izar mijina ba har wani ya kama, wani ya kama, sai ka ce Allah Allah ake ya faɗi ya mutu. To wannan ba daidai ba ne. Ma arabtum bihi min khitbatin nisa. Khitbatin nisa, khitba da khutba, me bambanci tsakanin damma da kasra? Khitba iya tsara mace in zaka aure ta. Khutba shine kuma wanda ake ya jama'a ji tsoron Allah, abu Allah, akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna, akwai siradi, akwai sikeli, akwai mizani, akwai gamuwa da Allah, kowa ya shiri dan gamuwa da Allah. Huɗuba, huɗuba kenan. Khitba kuma ka iya tsara mace ta yadda ta aure ka. Da haka wani ya iya khitba, ya iya khutba. Wani bai iya khitba ba, bai iya khutba ba. Wani ya iya khitba, bai iya khutba ba. Wani ya iya khutba, bai iya khitba ba. Ko ba haka bane? Wani ya iya wa'azi Amma bai iya tsara mace ba. Wani kuma ya iya tsara mace amma bai iya wa'azi ba. Wani bai iya wa'azin ba, bai iya tsara macen ba. Wani kuma ya iya wa'azin, in ya hau mumbari zai wa'azi kuma ya gamu da mace zai iya tsara ta. To shi yasa an kai khasra, in kai kisra yana nufin me? Khitba. To shine dabarun neman aure. Khutba kuma ka tashi kai wa mutane wa'azi, ka faɗakar da su. Da haka a kula bidamma wa bil wala ya khutuba ala khitbati akhihi, ba ala khutbati, ala khitbati akhihi.
Kissa. Akhi.
Kada mutum dan uwanka sai ya gama shiri da mace zai aure ta, sai ka je ka tsara ta, a watsar da shi a dawo kanka. An hana wannan. Saboda haka Allah ya ce cikin abin da kuka bijirar da shi ta hanyar wato jirwaye, min khitbatin nisa, cikin wato neman auren mace, au aknantum fi anfusikum, ko kuma kuka ɓoye a zuciyarku. Abin yana cinka ka kasa faɗa, amma dai kana jira, kana Allah Allah ta gama ta kaba. Kaga wani duk matan duniyar nan fashi, amma jira yake yi mijin wata ya rasu, ita wannan ɗin yake so. Ba a san dalili ba, amma Allah ya san dalilin. Shi yasa ya ce au akanantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye abin a cikin zuciyarku ba ku bayyana ba.
Anfusi.
Alimallahu, Allah yana sane, annakum, cewa lalle ku idan kuna son matan nan, satadhkurunahunna, za ku dinga ambatan su ko kuna tuna su ko kuna jin su a ranku cewa kai, ai wancan gaskiya ta mun. Kuma wallahi ka san wani wato dama macen ta shahara da kirki, duk kowa ya santa da haƙuri da kirki da juriya da mutunci da haƙuri, da aka kowa ya ji labarin wannan matar mijinta ya rasu, Allah Allah yake kowa ya zo ya aure ta. Yanzu za ku ga a cikin sahabbai ai ba sa barin irin waɗannan mata. Misali mu ɗauki Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais, waye mijinta na farko? Ja'far bin Abi Talib shine mijinta na farko. Suka haifi 'ya'ya, suka yi hijira, suka je Habasha, suka dawo. Da aka tashi yaƙin Mu'uta, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi tuta, ya ce kwamandan ku na farko Zaidu bin Haritha, in yayi shahada ku sa Ja'far, in yayi shahada ku sa Abdullahi bin Rawaha. Duka waɗannan sahabban sai da suka yi shahada kaf ɗinsu. Bayan an dawo, ta ɗebo yara ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je mata gaisuwa. Bayan nan wa ya aure ta? Sai Sayyidina Abubakar ya aure ta bayan ta gama ta kaba. Ta haifa masa ɗa Muhammad, shine cikon 'ya'yan Sayyidina Abubakar guda na shida. Abubakar yana da 'ya'ya uku maza, uku mata. To ita Asma'u bintu Umais ita ce ta wato haifa masa ɗa Muhammad, wanda aka haife shi lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yana shirin tafiya ko yana kan hanyar zuwa Hajjatul Wada. To sai bayan kuma sai na Abubakar ya rasu, a Muwatta Malik ita ta yi masa wanka. Daga nan kuma sai Sayyidina Ali shi ma ya aure ta, ita ma ta haifawa Sayyidina Ali 'ya'ya. Bayan wafatin Sayyidina Ali ma an ci akwai sahabin da ya sake aurenta, ha ana cewa duk mai son ya rusa ma ya aure ta. Ka san mu nan yanzu in mace ta yi aure, mijin farko ya rasu, ta kuma yin aure na biyu ya rasu, ta kuma yin aure na uku ya rasu, ta kuma yin aure na huɗu ya rasu, kai za ka zama na biyar? Wataƙila ba sa aka ce sai a can fata ce kai wannan fa mata fa duk wanda ya aure ta mutuwa yake yi. To kaga sai kaga an canfa ta ana ta gudunta. Su ko sahabbai ba abin da ya shafe su. Shi yasa ana samun wannan. Kuma wani zaka ga kamar Annabi alaihi salatu wassalam ya auri Ummu Salama. Kun ga mijinta na farko shine Abu Salama, tare suka sha nono da Annabi alaihi salatu wassalam a wajen Thuwaibatul Aslamiya. Bayan wato Allah ya karɓi ransa, ya ji rauni a yaƙin Uhud, ya dawo gida ya jinya ya rasu. Bayan ta gama takaba na wata 4 da kwana 10, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya aiko Hatib bin Abi Balta'ata, hatta kama sana'ar jima, tana yin jimar fata. Yazo ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya aiko shi yana so zai aure ta. Ta ce to ina da matsaloli guda uku, ina da shekaru, ina da 'ya'ya, ina da tsananin kishi. Yanzu ya za a yi aure ni da waɗannan abubuwan guda uku? Wa zai auri mai 'ya'ya, mai shekaru, mai tsananin kishi? Annabi alaihi salatu wassalam ya bata amsa ya ce 'ya'yan zan riƙe su fiye da babansu, Dama 'ya'yan nata guda uku ne, akwai Salama, akwai Umar, akwai Zainab. Annabi alaihi salatu wasallam ce zan riƙe su fiye da babansu. Sannan shekarun naki ni ma ina da su, kishin naki kuma zan roƙa miki Allah ya daidaita miki shi, tunda shi kishi kamar gishiri ne, in yayi yawa matsala, in yayi kaɗan matsala. An fi so a dinga ɗan barbaɗa shi kaɗan. Fi anfusikum walakin la tuwa'iduhunna sirran. Allah ce sai dai ko face kada ku ƙulla yarjejeniya da su na aure sirran. Sirran ana wasu ce auren ne, ma'ana kada ku ƙulla yarjejeniya aure shine ma'anan sirran. Daga cikin sunayen aure akwai sirru, saboda lokacin da ake neman sa ana farawa a ɓoye, daga nan har ya zo ya bayyana a kuma ɗaura aure. Wasu kuma suka ce sirru a nan yana nufin tuwa'iduhunna sirran, kada ku yi musu tuwa'iduhunna wa'adan sirran, sai zama maf'ulul mutlaq. Ko wala tuwa'iduhunna sirran, idan sirru sunan aure ne ya zo maf'ulun bihi kenan na biyu. Tuwa'iduhunna maf'ulul awwal, sirran maf'ulul sani. Ko walakin la tuwa'iduhunna wa'adan sirran, sai zama wannan maf'ulul mutlaq ne, kada ku wato yi musu alkawari a ɓoye za ku aure su, ko kuma kar ku yi musu alkawarin za ku aure su. Ka a ƙulla a ce to shikenan tunda an hana a nemi aurenki kina yin wato takaba, to mu yi alkawari a rubuce in kin gama ni za ki aura. To wannan ba a yi. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai in za ku faɗi magana, magana sananniya, shine ku yi musu jirwaye, ita ce magana sananniya. Wato kaka fito ƙarara ka nuna kana santa, ko ka fito ƙarara ku kulla alkawari, ko ka fito ƙarara ka nuna za ka aure ta. Amma kai mata wasu halaye da wasu ɗabi'u waɗanda za ta gane a al'adance wanda ya wannan kama alaman ya yi kamu ne, ko yana ciki, ko yana so, ko kuma kada a manta da shi. Wala ta'azimu uqdatan nikahi, Allah ce kada ku ƙudiri haramar ƙulla aure, kada ku ƙudiri haram, wato Allah yana nanata mana kuka kula waɗannan kalmomin, la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, duka dai jan kunne ne Allah yake nanatawa. Kada ku je ku ƙulla yarjejeniya da su akan za a ɗaura aure, kun balle ma a kai ga ɗaurin auren. Wala ta'azimu, azmu ma ma'ana haramar ɗaura auren Allah ya ce ka ayi, balle kuma a ɗaura. Uqdatan nikahi, ƙulla, saboda aure ƙulli ne na yarjejeniya. Aufu bil uqud, uqud da abin da za a kulla tsakanin mutum biyu, kulla aure ne, kasuwanci ne, sana'a ce, menene, duka ana kiransa uqud, jam'u aqad. Kada ku kulla, saboda aure yana da ka'idodin kulla shi guda biyar. Akwai mahallul aqadi, mijin da matar, akwai kuma wali mai bayarwa, akwai wakili ko kuma shi kansa mai karɓa, akwai sigar karɓa da bayarwa, akwai shaidu, akwai sadaki. To Allah ya ce kada a kulla auren nan hatta ya bulugal kitabu. Alkitabu yana nufin wannan wato abu da Allah ya rubuta wa mace na yin takaba, shine maktub kenan. Alkitab a nan bi ma'ana maktub, har sai wannan abin da Allah ya rubuta na yin takaba ya cika wata 4 da kwana 10, shine hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai wannan littafi, ma'ana wannan doka da Allah ya rubuta ta takaba ta cika daidai kwana 130 ko wata 4 da kwana 10 ga wacce ba ta da ciki, mai ciki kuma zuwa lokacin da za ta haihu. Wa'alamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah ta'ala, ya'lamu ma fi anfusikum, ya san menene a cikin ranku. In kuna da wani abu a rai da kuka shirya, to Allah fa ya sani. To tunda Allah ya san abin da ke ranka, ina ga abin da ke waje. Fahdharuhu, ku kiyaye Allah, wallahi ku kiyaye karya dokar Allah. Wa alamu, ku ƙara sani kuma, in kun sani ku ƙara sani, in ku sani ba ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah ta'ala, gafurun, mai yin gafara ne ga bayinsa, halimun, ko mai haƙuri ne. Allah yana da haƙuri, kai laifi, kai laifi, kai laifi, kai nadama, ka ce ka tuba, yafe ma, ka zo ka ƙara laifi, ka ƙara laifi, ka ƙara laifi, ka yi nadama, isa ke yafe ma, ka ƙara laifi, ka ƙara laifi, ka san kuma ka yi laifi, wani da ganganci, wani da kuskure, wani da jahilci, wani da mantuwa, duk kuma ka nemi gafara Allah, ka yi nadama, Allah ya yafe maka. To da haka wannan duk haƙuri ne na Allah. Shi yasa Allah haɗa waɗannan sunaye guda biyu, gafurun halim. Gafur, ka yi laifin, ka san ka yi laifin, ka nemi tuba, Allah ya yafe maka. Gafur, ka yi laifin, Baka ma tuban ba, Allah sai kawo wata hasana sai goge maka. Da haka ne Shekul Islam ya ce Allah ya sanya wa mutum matakan tsira guda 10. Matakan tsira guda 10, duk wanda bai samu tsira ta nan ba to kawai asararre ne. Na farko shine nadama da istighfari. Babbar ƙofar da Allah ya buɗe maka shine ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba iyafe ma. Shine hanya ta farko. Wannan nadama din, annadamu alama fata, ka yi nadama. Bayan ka yi nadama ka tuba, mataki na biyu da Allah ya sa zai maka gafara shine ka nemi gafara, ka ce na tuba Allah, ba zan sake ba. Hanya na uku, ka yi alhasanatul mahiya, ka yi kyakkyawan aiki da zai goge maka mummunanan ayyukan da kai a baya. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Waɗannan abun uku kai zaka wa kanka, da tuba, da istighfari, da aiki mai kyau da zai goge maka munana. Sannan akwai guda uku kuma da wani zai maka, shine addu'a. Ba mun tashi addu'a muna cewa Allah ya gafarta dukkan musulmi ba? Ai kaga wannan wani zai shiga ta nan zai samu aljanna. Shi akan kansa bai da dalilin shiga aljanna, Allah bai bashi ba, amma sai wani ya masa addu'a sai i gyaru sai ya shiga aljanna. Sannan na biyu kuma wani zai iya cewa a na yi aikin waƙafi, na yi masallacin nan, ladan araba dukkan musulmi. Ko na yi rijiya, Allah ka ba da ladan ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yanka rago biyu, ya ce wannan nawa ne, wannan kuma ga al'umma ta baki ɗaya. Ko kuma alƙiyama ta tashi Allah ya ba da ceto, akwai wanda za a ba shi ceton mutum 70 shi kadai, a ce kawo mutum 70, an baka slot na mutum 70 ka kawo su shiga aljanna. To wani a nan zai ce shigo ciki, sai ya zama da kai a cikin wannan 70 din. Kaga wannan wani ne ya amfane ka da addu'arsa ko da sadakarsa wanda ya saka ka a ciki, ko kuma da me, da addu'arsa ko da sadakarsa ko kuma da cetonsa. Sannan akwai abu huɗu kuma da Allah ne yake maka su kai tsaye, shine ta ɗora maka musifa. Ko wannan musifa ai kankare zunubi ake da ita. Annabi alaihi salatu wasallam ce ko kaya ka taka sai Allah ya fai maka zunubi. Idan Allah yana nufin ka da alheri sai ga abubuwa suna ta samun ka marasa daɗi, Allah sai kankare maka zunubi ya ɗaukaka darajarka da su. Sannan na biyu, idan baka tuban ba kuma ka shiga cikin kabari da laifin, sai Allah ya kawo wasu musifu a kabari a goggoge maka laifinka da su. In ka tsallake nan ma baka ci a nan ba, a ranar alkiyama an tashi kuma akwai lokacin da wani zai biya ka da aikinsa. Shi yasa wani ya ce mai yin da mutane, mai gulma, mai annamimanci, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, amma ya zagi wancan, ya ci kuɗin wancan, ya ci mutuncin wancan, yema wancan kage, yema wancan shari, ranar alkiyama zai ga ana watan dan aikinsa mai kyau ana bawa mutane. Wani yana zaune, wani ya ci naman ka, ya cuce ka, ya zalunce ka, sai a ta tattaro maka lada a baka ka wuce kawai. Sannan wani kuma sai ya shiga wutar, sai ya shiga wutar, sannan sai Allah ya ceto shi da rahmatu arhamur rahimi ko shafa'atu rabbil alamina. Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu. To wannan shine hanyoyi da mutum zai samu mafita a gurin Allah ta'ala. Sannan Halimun, wannan suna yana da daɗi a baki kuma yana da amfani mutum ya dinga kiran Allah da wannan suna Alhalimu. Shi yasa cikin addu'an nan da take yayi damuwa, ai za mu ga akwai Alhalimu, la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. To ragowar fa'idodi da suke ƙarƙashin wannan aya sun kai guda 20 da wani abu, wannan sai kuma a gaba insha Allahu a darasinmu na gaba za mu kawo wannan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kore ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, idan wutar hanya ta bani hannun kore, ma'ana in hau hanya, sai na shigo, sai kuma wancan ɓangaren ya nuna ja, ma'ana su tsaya, sai wani ya shigo ta gun ya buga mana har rayuwar wani ya salwanta. Malam, akan wa haƙƙin rayuwar wanda ya salwantan yake? Akan wanda ya karya dokar. Shi yasa Sheikh Ibn Baz, Allah ya ji kansa, an masa fatawa akan shin bin dokar a traffic abin nan da ake yi light, wannan ya saba musulunci ko ya daidai da musulunci? Sai Shek ya yi hikima ya ce, me yasa aka sa wannan traffic din? Sai aka ce dan a tsare rayuka da dukiya. Sai ce to ai daga cikin manufofin musulunci akwai himayatun nafs wa himayatul mal.
Tunda wannan zai taimaka ne a tsare wa mutane rayukansu. Saboda yanzu kagan an buga, wani zai iya mutuwa ko ya nakasa. In an buga, za a iya lalata mota, dukiya ce. Saboda haka ashe tunda Musulunci ya ce a tsare rai, a tsare dukiya, a tsare mutunci, a tsare hankali, a tsare nasaba da nasal da addini, to kaga ashe kenan wannan doka din an yi ta ne don ta tsare rayuka. Ya ce to tunda makasudin yin dokar ko sa danjar ko aje masu ba da hannun don a tsare rayuka ne da dukiya, wanda ya karya wannan dukiya, wannan doka ya saba wa Allah. Don wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma zama wajibi. Ma'ana ba za ka iya tsare rayukan jama'a ba a lokacin da ake tuƙi sai ka sa dokoki. Saboda wani mahaukaci ne, motar tasa ma mahaukaciya ce. In ka bar shi yana tuƙi, wato zai je ya kashe kansa, ya kashe mutane. Don haka shi yasa dole a yi dokoki da za su koya mutane hankali na yin wato ainihin wato tuƙi. In ba haka ba, za a yi ta buga mutane, za a yi ta kashe mutane, za a yi ta jiwa mutane rauni, za a yi ta lalata motoci, za a yi ta samun wato dandazo da gosulo, wanda kuma hakan zai iya kawo matsala da yawa. To kaga ashe kenan wanda ya shigo yana sane, shi ya ganganci, ko da kai ka buge shi, to kai ba za ka biya diya ba. Shi din in shi ne ya mutu, to ya kashe kansa ne. In kuma shi ya kashe wani, to shi zai biya diya kuma shi zai yi kafara. Malam, mahaifiyarmu ta rasu da ciki a azumin nan, ba ta yi azumin da ya wuce ba, to ya za mu rama mata? Idan mutum ya sha azumi, man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu. Wannan hadisi na Aisha, wato duk da wasu malamai sun ce yana nufin azumin bakance, amma gaskiya a cikin lafazin hadisin ba a kawo maganar bakance ba. Abin da aka kawo shi mutlaƙan ne, shine abin da wasu malamai suka yi riko da shi cewa duk wanda akwai azumi a kansa, sawa'un na farilla ne, na bakance ne, na kafara ne, iya wanda ya sha ɗin nan guda biyar ko shida, to wannan azumin yana kanta, duk da ta rasu kafin ta samu damar ramawa. Amma abin da ya fi dacewa ihtiyadan shine a yi mata wannan azumin, sama anhu waliyuhu, waliyanta su yi mata wannan azumin. Malam, ko ya halasta in tura tafsiri a WhatsApp group ɗinmu na ɗalibai wanda cakuɗe yake da waɗanda da ba musulmai ba? Yo ai mun so muke waɗanda ba musulman ba, amma jawo su su dinga zuwa tafsirin. In kana da wani aboki da ka san wanda ba musulmi ba ne, in dai ka san ka gayyato shi zai zo nan tafsiri, ka zo mu ware masa gurin ma da zai zauna. Kai da ake son kowa ya ji Alkur'ani, hatta yasma'a kalam Allah, wa in ahadu minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga yanzu nan wannan da yake sa mana, me sunanka kai? Ibnu wa? Ibnu Muktar, ba Abu Muktar ba. To akwai wacce ta ce za ta musulunta ko? Akwai wacce ta turo ta ce tana kallon tafsirin nan, ta ce ta ga an musulunta da ita ma za ta musulunta. Wata kuma ta turo ma kuɗi. Kun ga ashe kenan waɗanda ba musulmi ma muna so su dinga jin abin da Allah ya ce. Kuma wannan ma an kai haka kai wani jihadin. Da haka dan akwai waɗanda ba musulmi ba a cikin group ɗinku, inda za su saurara, ka ci gaba da turawa, ka ci gaba da turawa abokanka waɗanda ba musulmi ba wa'azi da tafsiri suna ji. Akwai Kiristoci da yawa da suke kira na daga Jos, daga Kaduna, daga ina ne, su ce wallahi suna jin tafsiri. Wani ma daga Turkiya ya kira ni, ya ce shi Kirista ne, asalinsa ɗan Kaduna ne, ya ce amma tafsirin da muke baya wuce shi, yana ji kuma yana amfanuwa, yana karuwa. Kaga sai masa amfani, wata ran yana ta ji ɗin nan, wata ran sai ka gan shi ya faɗo musulunci. Ashe amfanin jin wa'azin yana da yawa, ba iya mu musulmi ba, har waɗanda ba musulmi ba ya kamata a gayyato su su ji abin da Allah ya ce. Wannan ya ce, malam, ko ya halasta wa mai takaba ta rinka hawa online tana surutai da wasu? To ai kaga wannan ma shi ma wata buɗe ƙofar fita ce. Mun manta ba mu shigo da wannan ba. Wata tana takaba kuma ta buɗe group, ta ci gaba da shiga group, an ci gaba da tattauna da ita, wanda wannan wata ƙofa ce ta fita waje. Wata ran ma ƙara ta fita waje, ita za ta fita. Ko da aka kamata yake kulle duka waɗannan account ɗin, in ba wanda ya zama dole ba, duk ki rufe su, waɗanda za ki ji karatu ko wa'azi ko wani abu na kasuwancinki ko wani na zumunta, amma ba irin waɗannan ba, duk abun surutai kawai a ji ki ɗif har sai kin gama ta kaba, shi ke nuna darajarki da mutuncinki da sanin kiman mijinki. Malam, idan an saki mace a jinin al'ada, to shi ne shi kan yaya ne ko bai yiwu ba? Shi kan yayi ko bai yi ba? Wannan matsala ya mun tattauna ta a baya. Sakin mace tana jinin al'ada akwai kauli biyu masu ƙarfi, Ko muka zaɓi wanda ya dace da kotunanmu shine saki ya yiwu, wanda kuma shine abin da Sheikh Albani ya rinjayar a cikin littafinsa na Irwa'ul Ghalil, kuma shine abin da ya dace da mahkama. Saboda in mun je kotu, ko kayi fatawa a nan, in an je kotu alkali warewa zai. To shi yasa idan mu bayyana lima bihil fatawa, ita fatawa ana yi ne da mashhuri ko kuma da rajihi. Arrajihu shine ma qawiya daliluhu, wal mashahuru ma kathura qailuhu. Abinda jama'a da yawa suke kai shi ake kira mashhuri. Abinda ake kira rajihi shine wanda yake da hujja mai ƙarfi. Shi sa mai muktasar ya ce mubayyinan lima bihil fatawa. Saboda haka in za a yi fatawa a dinga yinta tana dacewa da hukunci, don ka a dinga samun rikici. Gudunmawa ta 10,000 daga Anas Ba Musa, ya ce a saka asusun marayu, kuma a yi ma yayana Faruk Ba Musa addu'a, Allah ya yi masa cutar da ke damun shi da sauran marasa lafiya. To Allah ya yi masa, Allah ya ba shi lafiya. Mun taɓa zuwa Lagos, muka samu labari, muka je har asibiti muka duba shi, muka yi masa addu'a, kuma muna fata muna ƙara addu'a Allah ya yi masa. Turmin atamfa ɗaya, shadda yadi 5, Allah ya ji kan iyayena. To Allah ya ji kan iyayenka da iyayenmu baki ɗaya. Akwai 4,000 daga Salisu Yahaya, 5,000 daga Halima Baffa, 5,000 daga Nazifi Ibrahim, 10,000 daga Zainab Sha'aibu, 5,000 daga wani bawan Allah, 2,000 daga Amina Abdullahi, 5,000 daga Shamsuddin Suleiman, 1,000 daga Ɗahiru Sale, 1,000 daga Muhammad Yalka. Wannan duka sun aiko ne ta cikin account ɗinmu na bankin gidan marayu. 50,000 daga wani bawan Allah, a yi masa addu'a shi da iyalansa. To Allah ya amshi dukkan abin da kake nema na alkhairi, ya tsare ka a banki. 1,500 daga wasu ɗaiɗaiku. Sai akwai ɗan Hizba, shekara da shekaru shi ke lura da kayan sautin tafsir ɗin nan, ya samu larurar rashin lafiya, yana buƙatar addu'a. To ɗan Hizba, muna ma addu'a, Allah ya yi maka, ya baka lafiya, jinyar da kai Allah sa ta zama kafara ne. Sai ɗalibai masu jarabawa suna roƙon a roƙa musu Allah ya ba su nasara a jarabawa wasu. Sai masu neman aiki sun gama karatu, muna fata Allah ya sa samu aiki. Ni na ma na taɓa ba da wata shawara ma, na ce maimakon NYSC ɗin nan da ake tura ku, mutum ya ce shekara ɗaya ana ba shi 30,000 da nawa ne, da uku ko da huɗu, ya cinye kuma bai samu aiki ba. Kamata ya kawai a juya wannan kuɗin a tattara a koya masa sana'a a wata 3 kawai a bashi ya je ya jari. Entrepreneurship ɗin nan da ake yi, kawai a mai da shi wata 3, kawai a koya maka sana'a, tattare ya kai miliyan 1 a baka, kawai ka je ka yi sana'a. Ya fi mutum ya gama ta yawo yana ta yawo da takarda har ya maimaita shekarun da ya a jami'a bai samu aiki ba, saboda bai iya komai ba. Kawai karatun aka dinga masa theory a jikin allo, bai hada da ɗan gyaran kaza ko kaza ko kaza ba. Shi za ka ga abokanka duk da suka hada da sana'a sun yi aure sun baka kana nan kana ta yawo da takarda. Ka je can a ce ba aiki, ka je can a ce ba aiki. Amma da kana wata sana'a sai ka gwada ita sana'ar, kana neman aikin kana sana'ar, wataƙila a cikin sana'ar ma sai ka ji baka buƙatar aikin. Domin wani aikin in yayi kyau ya fara bankaɗo maka kuɗi sai ka ji kai kasuwanci, in ya fara bankaɗo maka kuɗi sai ka to ya za ka je ka kama aiki a kai ka labur kaza ana baka kaza, kafin ka tara miliyan 1 sai ka shekara 2 ko 3. Wani kawai a riba ɗaya sai Allah baka miliyan 1. Amma wani aikin sai ka je ka fara shi da 80,000, kana cin 40 kana aje 40, sai ga 40 ɗin nan 40 sau 24 sai ka ga cewa bata kai miliyan 1 ba ma. To kaga shekara 2 fa kenan kana aje 40,000 ba su kai miliyan 1 ba, kuma miliyan 1 ba ta yi ma aure ba. Saboda haka a haɗa da sana'a yan uwa, a dinga yin sana'a. Duk duniya yanzu an daina wani tsayawa kawai ka je aji a ta tura maka, a ta cusa maka turanci, a ta cusa maka lissafi, a ta maka theory, kana ta kwafa, ka tashi ba sana'a ba aikin yi, ka kasa riƙe kanka. Sana'a yanzu ake tun daga secondary school ake koya mutum sana'a. Kiwon kifi ne, kiwon kaji ne, sana'ar robobi ne, wane ne, wane ne, wane ne, har hada hada ne, shayi zaka yi, ka yi wata sana'a, ka fito da wani tsari, ka je ka koyi wata sana'a ka zo kana yi. In Allah ya sa mata albarka sai ka ga wannan ilimin naka ya zama kawai hanya ce ta ƙara bunƙasa kasuwancin. Amma ba sai ka jira aikin gwamnati ba. Gwamnati mutum nawa take ba aiki? Da yawa. Har shugaban ƙasa ya taɓa faɗa ya ce jama'a ba fa aiki a Najeriya, ku daina jiran aiki, kun wa gwamnati yawa, kun wa gwamnati yawa. Sai a fito da aiki ana neman mutum 10, sai ka ga mutum 1000 sun yi apply. To ya za da 990 da Yan kai duk ta a zubar da su za a hanya. Wataran ma, wataran wajen kokawar neman aikin sai ga wasu sun mutu. Ka gama karatunka baka mutu ba, baka mutu a sakandare ba, baka mutu a jami'a ba, baka mutu a NYSC ba, ka zo layi neman aiki ka mutu. Kuma a yadda takarda a nan, tunda ba ka je lahira da ita ba. Ko ba mai ka karanta a lahira shi aka saka? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, in baka da amsa ka ci bugu. Shine. Saboda haka a rage girman kai matasa, a dinga sana'a. Allah, kana nan kuna nan yan birni kuna zaune, sai wani ya fito daga ƙauye ya zo ya kama sana'a unguwarku, kuna rena shi, kuna rena shi, sai ku ga ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, sai ku zo yana ba ku rance. Kai kana birni kana gaya za ka fara da ƙanƙanin abu. An fi son a fara da babba. Babu wani abu a duniya kuma da aka fara shi babba. Ka duba tarihin duk wanda suka yi nasara a kasuwanci, su Ali Baba ne, su wane ne, su duk ka duba tarihinsu, ka ji abin da suka fara. Wani da dako ya fara. Ka duba duk masu arzikin Najeriya, kai interview da ake da su, ka dinga bibiya, ka ga da me suka fara. Da ƙanƙananan abubuwa suka rena abin har ya girma. Allah ya bunƙasa musu kasuwanci, suna ba kashe biliyoyin kuɗi. Kana nan kana jira wa zai shi dama aiki an yi programming ɗinka ne fa. Ba za ka yi arziki da aiki ba. Gaya maka gaskiya, dama ba a shirya arziki a cikin aiki ba. Sai dai ka sadauka ka ba da gudunmawa. Ba a shirya arziki a cikin aiki ba. Abin da ake baka dama an san ba zai ishe ka rayuwa ba. Kuma an gama programming ɗinka cewa za ka expire zuwa shekara 60 ko kai shekara 35 kana aiki, sai a sallame ka, ka je ƙarasa rayuwarka da fansho da garatuti. So da aka haɗa da sana'a. An yadda ko mai aiki kake ka haɗa da noma ko? Lokacin da Bature ya zo aka fara yin aiki, jama'a suka ce wannan aikin fa ba zai riƙe mu ba, in dai ba su ake misata ba. Aka ce to an yadda a haɗa da noma. Za ka ga wani yana aikin gwamnati kuma ga gonarsa. Saboda an san wannan kadai ba zai riƙe ka da iyalanka ba, ba za ka iya large family da ɗan wannan ɗan abin da kake karɓa a ƙarshen wata ba. Da an riƙe na wata ɗaya sai ka ga ka galabaita. Ba me zafi? Ga sana'o'i nan ka haɗa da su. Shawara ce mai kyau. Ko? Professor Isa Ali ya ce menene?
Skills.
Kaga ka iya wata sana'a ya fi ka riƙe wani doguwar takarda kana yawo da ita. Wani kuma ya ce ka samu connection ya fi kuma ka riƙe ita ma sana'a. Connection ma ya babban abu ne ko? Yauwa, ya fi komai a Najeriya. To Allah ya ba mu sa'a. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Gobe insha Allah za a gabatar da huɗubar Juma'a a masallacin Matsan Mai da ke wace unguwa? Da ke Nasarawo. A can za mu haɗu insha Allah 12:30. Allah muna roƙonka kai mana afuwa, kai mana gafara, ka ji kanmu, ka amsa buƙatunmu na alheri. Wanda duk suke da buƙata ta alheri Allah ka biya musu, masu damuwa Allah ka yaye musu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyarsu, masu jaraba Allah ka ba su nasara, masu neman aiki Allah ka ba su nasara, masu kasuwanci Allah ka sa albarka a kasuwancinsu, masu aiki, masu karatu, kowa Allah muna roƙonka na tawassul ilayka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka shiga lamarinmu baki ɗaya. Allah ka inganta mana tsaro, ka inganta mana tattalin arziki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.